Kallo na, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana hali da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Shugabanninmu, malumanmu da sauran manya-manyan wannan ƙasa tamu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tattaro hankalinsu akan abin da ya dace, wanda ba zai cuci addininmu ba, ba zai cuci ƙasanmu ba, ba zai cuci kawunanmu ba. Annobobi da muke ciki a wannan ƙasa tamu, kama daga rashin lafiya, tashe-tashen hankula, rashin bin doka da tsari wanda wasu sashe na wannan ƙasa suke, kamar masu kidnapping, masu fashi da sauran ɓarnoni da ake a wannan ƙasa. Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonka Allah ka shiryar da masu yi kuma ka dawo da hankulan 'yan Najeriya zuwa ga abin da zai amfanar da su duniya da lahira. To 'yan uwa musulmi, dalilin wannan nasiha da zan gabatar wani al'amari ne wanda ya ja hankalina akan ya kamata ni ma in gabatar da wannan nasiha mai taken nasiha ga mai nasiha, domin addininmu na musulunci addinin nasiha ne, kuma ita nasiha ita kanta shari'a ta tsara ta yadda za a bi daki-daki, domin addinin musulunci ba addini ne na baragada ba, addini ne wanda yake da tsari. Hatta bayan gida idan mutum zai je akwai tsari na addinin musulunci. Wannan ya taso akan wata nasiha ko saƙo, kamar yadda aka kira su da sunan duka. Wani shi mai jawabin ya ce saƙo, wanda kuma ya posting ya ce nasiha, kuma aka ce ga Fadilati Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wa malam kariya, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa nasara da jagoranci. Shi wannan malami da ya wannan nasiha malami ne wanda muke nan tare da shi a Kano, wanda ake kiransa Sheikh Abdulwahab Abdallah. Ana masa laƙabi da Imamu Ahlus Sunna. Ya isar da wannan nasiha, kuma da na kalli wannan nasiha ɗin sai na ga akwai kilal a cikin nasiha ɗin, domin ita nasiha kanta wani babban tushe ne a cikin addinin musulunci. Har ma cikin manya-manyan maluma na sunna sun yi rubutu akan nasiha ɗin kuma da ya ake yin nasiha ɗin. Akwai babban malami a Sheikh Muhammad Hassan a cikin littafinsa wanda ake kira Mausu'atu Al'adabil Islamiyya, in ka duba shafi na 391 ya yi wani babi da ya kira shi adabin nasiha, wato ladubba da ya kamata mai nasiha ya bi su. Idan ya bi wannan ladubba zai sami lada a gurin Allah. To cikin ladubban malam ya kawo ladabi na farko, sai ce ita nasiha ɗin an ta kuna an nasihatu liwajahillahi. Idan za ka yi ɗan uwanka musulmi nasiha, ka yi don girman Allah, domin yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, izastansa haka fansihu, ko in ya nemi ka yi mishi nasiha ka yi mishi. Wani lokaci kuma bai nema ba ma, idan ka ga wani aibi ko wani abu wanda zai cutar da shi, babu laifi ka yi mishi nasiha. To don haka nasiha ta zamo don girman Allah. Wannan ba ni da wani ja, domin Allah shine masanin zuciya. Idan mutum ya aikin alkhairi sai ka yi mishi zaton alkhairi. Don haka a wannan ladabi babu wani damuwa a kai. Sai na biyu, an ta kuna, wato ita nasiha ta kasance wato an dirayatin wa ilmin. In za ka yi, ka yi shi a bisa tsari da ilimin wannan abin da za ka yi magana. Fala budda min ilmi bi zatil amri, babu makawa in har za ka yi mutum nasiha akan wani al'amari, Ya zamo kana da haƙiƙanin ilimin wannan abin fihi a cikinsa, wato fihin nasiha wanda a ciki za a yi nasiha. Idan za ka yi wa wani nasiha, kar ka yi mishi akan zato, kar ka yi mishi akan shaci faɗi, kar ka yi masa magana akan kai mishi nasiha akan jita-jita. A'a, ya zamo ka yi bincike, ka sami dahir cewa abin da za ka yi mishi nasiha a kai tabbas haka abin yake. To ‘yan uwa musulmi, na gaba shine an ya tahallar annasihu bi khulqin rifki. Mai nasihar ya ɗabi'antu, ya adantu da ɗabi'ar tausasawa. Domin daga cikin tsari na addinin Musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. To wannan malam ya kawo wannan gaba, ya ce lalle mutum in zai nasiha ya sauƙaƙa. Sannan kuma akwai wato iktiyarul uslub al-munasib lin nasiha, mutum ya zaɓi uslubin da zai munasaba da nasiha. Kowa da irin matsayin shi. Yaro yadda za ka yi mishi nasiha daban, babba yadda za ka yi mishi nasiha daban, sa'anka yadda za ka yi mishi nasiha daban, shugaban ƙasa yadda za ka yi mishi nasiha daban, gwamna yadda za ka yi mishi nasiha daban, shugaban al'umma yadda za ka yi mishi nasiha daban, kowa dai da matsayin shi. Saboda haka sai mutum ya zaɓi uslubi mai kyau yadda zai mishi nasiha. Sannan kuma na gaban malam ya ce wato Allah ya kuna alhadafu minha at-tashhir wal intiqas. Kada kuma hadafinka na wannan nasiha da za ka yi ya zamo at-tashhir, ya zamo kana neman shahara ne. Kamar mutum ne ya fito ya ce shi yau zai kace-kace da Buhari, to baka burge ba. Ko zai kace-kace da malam wani kuma da sunan nasiha, duka baka burge ba, kana neman ka shahara ko kuma ka tauye darajar wanda kake wa nasiha ɗin. To kada wannan ya zamo shine manufarka. Sannan kuma an tashmila an nasihatu amrad din wa duniya, ya zamo in zaka mutum nasiha ya tattaro al'amarin addini, kuma ya zamo ka san abin da zaka faɗa kuma bisa adalci, da kuma abin da ya shafi rayuwarsa ta duniya, ka tattaro masa wannan. Sannan kuma malam ya ce la tansah akaka illa sirran. In za ka yi wa ɗan uwanka nasiha, kar ka yi mishi nasiha face a ɓoye, a sirrance. Sannan kuma ya ce alan nasihi an ya takhalla bi khulqi sabar. Sannan akan mai nasiha ya wajaba akan sai ɗabi'antu da ɗabi'ar haƙuri. Kun ga a can sauƙi da haƙuri. To da a cikin jerin abubuwan nan guda takwas na ladubba na nasiha, ina da abubuwa guda uku da nake so in ja hankalin Sheikh Abdulwahab Abdallah. Na farko, bayan ladabi na farko cewa mutum ya yi nasiha nan don girman Allah, to malam ya ce an ta kuna, wato shine nasiha ta kasance an da rayatin wa ilmin. Ya zamo abin da za ka yi mishi nasiha ya zamo a tsari na ilimi, kana sani, ka san akan abin da za ka yi magana. To cikin nasihar malam sai na fahimci kaman bai yi ta an da rayatin wa ilmin ba, domin ya faɗi abin da ba haka ike ba. Cikin bayaninsa ya ce fito na fito da hukuma da rigima da hukuma ba maslahar mu bace, la da'awar mu wala rayuwar mu. Ya ce yana Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir wannan nasiha. Ya ce hukuma ba a fito na fito da ita. To dai a ƙarshe babbar magana shine fito na fito da hukuma da rigima da hukuma ba maslahar mu ba ne, la da'awar mu wala rayuwar mu. Kamar yana malam nasiha kenan, ya yi fito na fito da hukuma, ya yi rigima da hukuma, su kuma ba maslahar su bace, ahalin sunna wal jama'a ba da'awar su bace. To Sheikh, Dan Allah, dan girman Allah, ai da ya kamata ka ce Sheikh ya yi fito na fito da hukuma ran kaza ga watan kaza. Illa abin da ya faru shine lokacin da wannan musiba ta faru ta annoba, wacce ita ma za mu yi bayaninta a gaba. To, Allah ya saka Janar Buhari ya yi iya ƙoƙarinsa na rufe jihohi da kuma kafofi na international routes wanda za a iya shigowa ƙasar nan. Allah ya mishi sakayya da alkhairi. Wasu gwamnoni kuma waɗanda abin yake wato daura da su, kamar Lagos, wanda yawancin masu shigowa ƙasar nan sukan shigo ta Lagos, sukan shigo ta Abuja, shine manya-manyan gurare dai da za a ce. To, an ɗau matakai na dakatar da shigowar baƙi. Na biyu, an yi bayani kan cewa duk inda cutar nan ta ɓulla, to a takaita zirga-zirga saboda kada yaɗuwarta ta yawa. Wanda Kaduna sun ɗau wannan, a Katsina sun ɗau wannan, Abuja sun ɗau wannan, Lagos sun ɗau wannan, Oyo sun ɗau wannan da makamantansu. Akwai jihohi kuma waɗanda babu alamar wannan ɓarnar, ko ɗaya bata ɓulla ba. To, abin da suka yi, sun san addini 'yanci ne na 'yan Najeriya. Allah ya saka gwamnan Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya ƙara mishi albarka. Allah ya saka wa gwamnan Sokoto, Wazirin Tambuwal. Allah ya saka wa mai girma sarkin musulmi. Allah ya saka wa gwamnan Borno. Allah ya saka gwamnan Yobe. Allah ya saka gwamnan Gombe. Allah ya saka gwamnan Bauchi. Allah ya saka gwamnan Jos. Waɗannan gwamnoni da wanda ban faɗa ba, sai suka tara malamai suka tambaye su, yaya kuka gani? Malaman addinin Musulunci suka ba da shawara cewa to, mu musulmi ba mu da inda ya fi masallaci, ba mu da wanda ya fi Allah subhanahu wata'ala. Wannan annobar ma mu muna da imanin daga gare shi take, ko mutum ne ya kirkire ta ko natural ce, duk abin da ya faru mummuna ko daga halitta ko daga mahalicci, duka Allah yana da iko da ita. Saboda haka, tunda babu wannan barna, mu gode wa Allah, kada wannan ya shafi sallar mu, kada ya shafi kasuwancin mu, kada ya shafi wasu harkokinmu da suka zamo larura, wanda idan ba a yi su ba za kuma a shiga wata sabuwar masifa. Mu dai gwamnanmu na jihar Kano, Allah ya saka da alheri, ko shekaran jiya lokacin da yake ya zo yana bayanin tallafi da zai bayar, Allah ya ƙara mishi albarka, sai ce kuma a tsananta addu'o'i a masallatai da guraren karatu. Tare da an rufe makarantu, an rufe wasu gurare manya-manya na taro, amma bai taɓa gurin addini ba. Allah ya mishi sakayya da alkhairi. To, shi Sheikh Abdulwahab Abdallah, ina ganin kaman bai yi bincike sosai akan me yake faruwa a Jos ba. Tare da shi yana sani da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya kamata ka yi bincike. Asali dai gwamnan Jos bai ce kada a yi sallah ba, bai ce kada a je coci ba, kuma abin da ya ce, ya ce kada a wuce mutum 50 kamar yadda World Health Organization ta ba da shawara, shawara ta bayar. Kuma aka zo aka gaya malam, malam ya ce Allah da za a kiyaye. To, wani abu da za ku fahimta yanzu, General Buhari ba coronavirus ba, ko bulldozer virus ake za a ce ga Buhari ya zo, a ce ba mutane ba za su zo gun shi ba. Wallahi Allah ya masa farin jinin da sai kaga mutane tare da shi. Haka Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya bashi farin jini, ko a killace shi ko kar a killace shi ko a menene, ba za ka raba shi da jama'a ba. Kuma Allah ya sa a Jos ɗin nan babu wannan matsalar. Don haka ranar Juma'a ya yi sallah ta Juma'a, ba shi ya limanci ba, Dama akwai limamin gurin, sallah ya je gurin, ya yi nasiha kuma ya yi addu'a ga gwamnonin da suka taimakawa ainihin jihohinsu, domin a yanzu ne fa ake gane mai san Allah da makiyin Allah. A cikin musiba ne ake gane waye sallah take da muhimmanci a gunsa, waye ba ta da muhimmanci, waye addini yake muhimmanci a gunsa, waye ba da muhimmanci. Ran da malami ya ce mu tattara mu bawa ƙwararru al'amarin da ya shafi addini, ya shafi kuma duniya, sai ce ku tattara ku ba ƙwararru. Kai ba ƙwararre ba ne, tare da in kai hafizi ne, kana da ƙwararren littafi, kana da ƙwararriyar karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana da ƙwararrun littattafai. Bari in gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, mu ƙungiyar Jama'ati Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ku faɗa a duniya, mu muna da maganin coronavirus, muna da maganin AIDS, muna da maganin duk wasu cutaku. Musulunci ya yi tanadin kowace irin cuta. Kuma akwai abin da ake kira causative agents, wanda wannan causative agents, abin da suke jawo innan musibu, idan ba a dakatar da su ba, to za su ci gaba da faruwa ne, in dai ba a dakatar da su ba. Don haka ya kamata ku malamai da kuke kusa da gwamnati ku faɗi ƙwararriyar shawara cewa ranka ya daɗe mai girma shugaban ƙasa, ranka ya daɗe mai girma gwamna, gaskiyar magana in ka ga musiba zinace-zinace ne, in ka ga musiba luwaɗi ne, in ka ga musiba kisan kai ne, in ka ga musiba shaye-shaye ne, in ka ga musiba sace-sace ne, in ka ga musiba kidnapping ne, in ka ga musiba cin hanci ne, in ka ga musiba zalunta juna ne, in ka ga musiba ainihin rashin biyayya ga iyaye ne, in ka ga musiba hatta su kansu shugabannin zagin su ne da wulaƙanta su da rashin yi musu addu'a. Duk waɗannan abubuwa na musibu, in ka ga musiba shirka ce, in ka ga musiba ainihin bid'a ne, in ka ga musiba watsar da Alkur'ani ne. Yanzu dukkan gwamnonin nan namu da senators da 'yan majalisar tarayya da gwamnoni da sauran manya-manyanmu, inda za ka tambaye su, ranka ya daɗe, ko da yaushe kana online a WhatsApp, kana online a Twitter, kana online a ainihin Instagram, kana online a kaza a kaza, rabanka da ka zama online a Alkur'ani, ranka ya daɗe, tun yaushe? Karkai mamaki, akwai gwamnan da tun da ya ci zaɓe rabansa da ɗauka Alkur'ani, tun yana karanta Alkur'ani Allah ya bashi wannan matsayin. Shi ma a dalilin zaɓen ne ya ɗau Alkur'ani, amma tun ya watsar da shi. Ka gaya min, al'umma wanda suka watsar da littafinsu na addini, me yasa Allah ba zai jeho musu musiba ba? To ƴan uwa musulmi, a takaicen takaitawa, maganar Sheikh Abdulwahab Abdallah da ya ce fito na fito, to sai ka fito ka faɗi da waye fito na fito, domin bai fito na fito da gwamnansa ba. Koran juma'an nan ya masa addu'a. Bai fito na fito da General Buhari ba. Koran juma'an nan ya masa addu'a. Kawai malam, abin da ya faru shine lokacin da gwamna da majalisar suka ce sun bar masu addini su addininsu, sai aka samu kuma wasu mutane da sunan ɗamara, 'yan sanda ne, wane ne, soja ne, su waye dai, ba a sa su ba, suka ringa shiga kwararo kwararo a Jos, suna ɗaukar lasfika ta suna cewa ba sallah, ba sallah. In ba dan Allah ya sa ma musulmi sun kau da zuciyarsu nesa ba, to kamar tsokana ce. Har aka zo ƙofar gidan malam ɗin, wata mace tana cewa ba sallah, ba sallah. To a dalilin wannan malam ya tambaya ce su waye suke wannan abu? Aka ce wata mace ce mai kaki. Shine malam ya fito yace bai ga ɗan sanda da wani soja dai isa ya hana shi sallah ba. Dalilin fa kenan. Ba wai yana gaya wa gwamna bane ko yana gaya shugaban ƙasa ko yana gaya kaza, ba haka bane. Ko kai ne Sheikh Abdulwahab Abdallah, yadda gwamna Ganduje ya ce ai sallah, sai ka ga wata wadda ba musulma ba sun biyo ta gidanka sun geta suna cewa a gaya muku ba sallah, ta kuma dawowa, za ka fito ka ce wannan mai take nufi? Tsokana take. To ya jama'a, in ban da wannan ka bincika, babu wani abu da ya faru. Na biyu, ba na jin malam ya yi bincike akan wannan, saboda haka ya ce fito na fito da hukuma da rigima da hukuma ba maslahar mu bace, mu ma ba maslahar mu bace. Kuma bari in gaya ma, kafin ka fara wa'azi a Najeriya, Izala ce ta fara wa'azi, ita ta tattake ma ta share ma guri har ka zo kana yin wa'azi, baka tadda Izala ƙungiyar tashin hankali ba.
Baka tadda Izala ƙungiyar rigima ba. Izala, farkon Izala an haharbe mata mutane ma, ta ɗebe gawa ta je ta binne su, bata ce komai ba. Bata na fito na fito da gwamnati ba. Malam daga cikin ɗabi'arsa bai so ya ji an yi yajin aiki. Duk wannan ɗa'a ce. Kuma wanda suka yi wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir tarbiyya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ta game da Allahu bi rahmati, da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ta game da Allahu bi rahmati. Kuma ba gori muke ba, wallahi duk wani mai da'awar sunna a nan Najeriya sai da Izala ta yi masa aiki ya fito yana cewa sunna ɗin. Na biyu, idan za ka yi nasiha, in dai akan sallah da malam yayi ne kuma, to ya kamata ka yi adalci. Kakanmu babban malami Sheikh Ahmad Bamba na Bayero University ya yi faɗa akan kar a hana mutane sallah. Kuma cikin maganarsa har yana cewa rufe masallatai sun fi coronavirus masiba. Sannan babban malami Sheikh Yabo ya yi wannan magana, Sheikh Yahaya Haifan ya yi wannan magana. Wayannan sanannu ne, na ji da kunne na. Banda ba zan faɗi ma almajiran Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, tunda dama mu duka mu masu da'a ne gare shi. To waɗannan wasu ne wanda ma ba za ka alakanta su da ƙarƙashin ƙungiyar Izala suke ba, amma kuma Izalar suna da kyakkyawan kima a gare ta domin me? Ta yi musu share fage. Ban manta ba, Dr. Ahmad da Malam Abubakar Jibril a Bayero University, muna 'yan samari, mun je mune mishi maganar ƙungiya za a je wa'azi, ya ce Allah ya muku albarka, ya ce wannan ƙungiya tamu ce. To waɗannan sun yi bayani, ba malam ne kaɗai ya magana akan sallah ba, da malamai da yawa. Mun gane ko? Jammun gafir da yawa sun yi magana a ƙasar nan, masu kishin sallah sun yi magana, malamai na addini wanda suka san hakkin Allah, suka san dalilin halitta su, sun yi wannan bayanin. Me yasa sai Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ka zaɓa kace za ka yi mishi nasiha? Ka yi mishi nasiha akan yi sallah? To gaya mana wace nasiha kake so kai masa ya daina sallah? Shine nasiha? Ko da an bashi dama? Na ɗaya kenan. Na biyu, ka zaɓi uslubi, domin mala ya ce iktiyarul usluba, wato zaɓen uslubi almunasib lin nasiha, wanda yake da munasaba da nasiha. Uslubin yadda ka bi a gaskiya zan haɗa shi da na gaba cewa la, wato latansa a kaka illa sirran. In ka haɗa su su biyun, to uslubin da malam ya bi ba nasiha iso yi ba. Ni a fahimta ta, abin da malam ya so yi to abu guda ne, shine ko dai shahara ko tozarta malam. Domin shi kansa ya sani maluma na sunna sun yi maganganu masu yawa akan wanda zai zo ya fantsama musu nasiha a cikin mutane, suna nuna cewa kawai wannan mutum ba nasiha ya so ya musu ba. Don haka ni a fahimta ta, da nasiha da zan wa malam da waɗannan wato ladubba da malam ya faɗa cewa latansa a kaka illa sirran, kuma a yanda na san dangantakar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da kuma Sheikh Abdulwahabu Abdallah, akwai kyakkyawar alaƙa wanda ni da kuka gani ne shugaban majalisar malamai na Izalatul Bid'a Kamsu na jihar Kano, muna yin waya da shi. Wallahi in yi waya ya ce, "Sani Bichi, ina son ganin ka da Allah." Dattijo ne, ya girma a ilimi, ya girme ni a shekaru, ya girme ni a rayuwa. Wallahi zan girmama shi, zan taka in je gurin shi. Sai ce, "Ga abin da nake so, ka taka ka tafi Jos, ga audio na yi, da Allah ka gaya malam, ko kuma ga abin da nake so ka je ka gaya malam, ka gaya malam kaza ka." Wallahi zan je. Ko kuma na biyu, ya ɗau mota ya tafi. Wallahi in ya je karɓar shi za a yi da daraja. Kuma ya ce, "Malam, na zo ne in maka nasiha." Kaga in ya tashi nasiha nan, akwai abin da bai sani ba, za a yi mishi bayani. Wani abin da ni ya ya faɗa ba zai faɗa ba. To amma kawai sai muka wayi gari jiya, sai muka ga abin nan ya cika duniya a WhatsApp, ya cika duniya a me, a ainihin abin nan a Facebook, ya cika duniya a Instagram, ya cika duniya Ainihin YouTube da sauran wato abubuwa. To don haka a ƙarƙashin wannan la tansah akaka illa sirran, sai Ibn Rajab Alhambali, Allah ya masa rahama, ya ce innan nasiha, lalle shi mai nasiha, laisa lahu gardun fi isha'ati uyubi man yansah lahu. Ba damuwarsa shine ya yada wato aibin wanda zai wa nasiha ba. Ba wai nufin bai kamata a ce a aibata malam a ce bijirewa hukuma ba, wannan ne mai nasiha ya kamata wannan kada ya zama gararinsa. Wa inna ma garduhu, sai dai damuwarsa, izalatul mufsida allati waqa'a fiha, wato gusar da wannan barna wanda shi wanda zaka yi nasihar ya fada ciki. Wali zalika, ya ce dan haka, fa innahu yanbaghi an takuna sirran, ya kamata a ce wannan nasiha ta zamo a asirce, fi ma bainal amiri wal ma'mur, tsakanin wanda zai umarni da wanda za a umarta, ya zamo sirri, ba wanda ya san ma kai mishi wannan nasiha. Ammal isha'a, amma kaga ɗaiɗaita maganar, ka sa ta a YouTube, ka sa ta a Facebook, ka sa ta a kaza, in ji Ibn Rajab Alhambali, ya ce wa izharul uyub, da bayyanar da aibobi, fa huwa mimma harramahu Allah wa rasuluhu. To yana daga cikin abin da Allah da manzansa suka haramta. Mun gane ko? Wa min hubbi isha'atil fahisha fil mu'minina, kuma wani yana daga cikin san ɗaiɗaita alfasha cikin muminai. Wali zalika, dan haka, an shada Shafi'i, sai Imam Shafi'i wato yayi wasu baitoci, ya kulu, yana cewa ta'ahadni bi nushika finfiradi, yace ka shirya min da nasiharka lokacin da nake ni kadai. Wajen nibnin nasihata fil jama'a, yace ka nisanci min nasiha a cikin jama'a. Fa inna nusha bainan nasi nau'un, yace domin ka shiga YouTube ko ka shiga Facebook ko ka shiga WhatsApp ka watsa min nasiha, min at-tawbih, to yana daga cikin zargi, la arda istima'ahu, yace ba zan so ma in ji ba. Yace fa in khalaftani wa asaita amri, amma in ka saba mun ka kuma saba al'amari na cewa kar kai min nasiha a YouTube da sauransu, sai yace fala tajza, to kar ka kasa haƙuri, idza lam tu'ti da'a, in ba baka da'a ba, ma'ana in ba ma magana mai daɗi ba, in dai baka guji min nasiha a cikin jama'a ba, to abin da ya biyo baya kar ka gaza haƙuri. Aljaza'u ne kasa haƙuri, to kar ka kasa haƙuri. Duk wanda zaka yi wa nasiha, ai ba a cikin jama'a zaka yi mishi ba, in yayi laifin ma fa. Yanzu misali fito na fito da shi malamin da yake faɗa, malam bai fito na fito da hukuma ba. Kamar mutum ne ya zo yana cewa ne maka nasiha shaye-shaye da kake, kuma kai baka taɓa shan taba ba. Kaga me zaka ɗauka kuma i shigo ya watsa a duniya? Na daidai za a ɗauka kai mai shaye-shaye ne. Saboda haka yanzu duk abin da mutane za su ɗauka, kamar Sheikh Abdulwahab Abdallah ya fito da ya ce da mutum fito na fito da hukuma ba naka bane, za a ɗauka mutumin yana fito na fito da hukuma ne. To idan Sheikh Abdulwahab bai fito da fito na fitan da malam ya ba, to gaskiya ya zalunce shi. Kuma iya abin da na faɗa ɗin nan, abin da ya faru kenan. Malam a shekarunsa, a dattijantakansa, a sanin ya kamatansa, a ƙana'arsa, a gudun duniyarsa, a rayuwarsa, wallahi malam ba fitinanne ba ne. Wallahi mutum ne salihi kuma muslihi. Wallahi malam bai neman fitina. Fitintunin da malam ya kashe a ƙasar nan ba kaɗan ba ne. Ya za a ce malam ne zai fito na fito da hukuma, hukumar da da hannunsa aka zaɓe ta, da hannunsa ya yi wa'azi, ya ɗau baƙin jini, kuma ba kwabansa yake nema ba. A tambayi Janar Buhari, ya taɓa bashi kwabo ya karɓa? Kuɗinsa yake nema? A tambayi Lalong, shin malam kuɗinsa yake nema? Ba kuɗi ne a gaban shi ba. Kuma duk abin da yi tsakanin shi da Allah yi. Ko sallah da kaga ya dage, saboda ya san girman sallah ɗin ne. Farkon abin da za a auna maka ranar kiyama ita ce sallah. Saboda haka ba kowanne banzan abu ne zai jawo a ce ba za ka yi sallah ba. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan shine gaba ta farko na nasiha da zan yi wa shi malam. In Allah ya yarda, yanzu nan zan yi gaba ta biyu. Saboda haka cikin abubuwan da na faɗa, inda ne daidai dacewa ce daga Allah, Inda ne kuskure, to ni mai yawan kuskure ne, sai dai zan ja hankali. Zan tambayi kaina, me yasa na yi wa Sheikh Abdulwahab Abdallah nasiha ta WhatsApp da sauran social media? Abin da ya sa, saboda illar ta riga ta shiga social media, malam kuma ba zai fito ya mishi magana ba. Mu kuma dole mu fito mu nuna abin nan ba haka yake ba. Yanda ya shiga social media, wallahi haka za mu shigo social media daruratan, wallahi bisa larura ne. Kuma na yi bakin ciki da ya fito ya haka. Saboda haka bisa larura muke yin wannan nasiha gare ka. Kuma Allah ya sa nan gaba in za ka yi nasiha, wannan littafi wanda ina jin ka haddace shi don kai babban malami ne, ni gaskiya ban haddace shi ba, kai ko babban malami ne. Mawsu'atul Adabil Islamiyya li Sheikh Muhammad Hassan. Kada alimtu annaka arafta alkitaba wa darasta fihi. Insha Allah sayurshiduka ila asahin nasiha, zai shirya da kai zuwa ga mafi ingancin nasiha nan gaba in kayi. Insha Allahu la yura khalalun min nasihatika, ba za a ga wata baraka a cikin nasiharka ba. Saboda haka a nan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.